Jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da bincike tare da neman ba Amurken nan da wasu mutane ɗauke da muggan makamai suka sace a birnin Yamai. Yanzu haka dai masana harkokin tsaro da wasu mazauna birnin na wato Yamai kenan, fadar gwamnatin ƙasar, sun soma nuna damuwa dangane da yadda 'yan ta'adda suka yi nasarar kutsawa har tsakiyar birnin suka yi awon gaba da wannan ba Amurki. Daga birnin Yamai, Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto.
Shekaru 15 kenan dai da shi wannan ba Amurke ɗan kimanin shekaru 50 mai suna Kevin Redu ke zaune a ƙasar ta Nijar, da ke aikin tuƙin jirgi ga wata ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar Amurka da ke gudanar da ayyukan jin ƙai a ƙasar ta Nijar. Kuma Malam Bunce Dallo, wani tsohon soja mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya bayyana damuwarsa dangane da yadda aka sace wannan ba Amurke da ma yadda harkokin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a birnin na mai a baya-bayan nan.
A ce a zo Chateau 1 kusa ga fadar shugaban kasan a ɗauko dan Amurka a yi gudu da shi, kuma a ce kamar awa 2 ko awa 3 ya taso wajen Mali, wannan ya tada mun hankali. Kuma a ce cikin daren nan da an ka ɗauke shi, da rana an ka kashe wani da ya tai banki ya ɗauko kuɗin shi, kuma a fara an ka ce wani an shi mai. Wannan yana gwada muka wannan sai an tashi sai kowa da kowa ya shiga shi.
Tun farkon wannan shekara dai ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun yi ta faman yin garkuwa da 'yan asalin ƙasashen Turai, musamman a yankin arewacin ƙasar ta Nijar. To amma wannan shine karo na farko a cikin shekaru 14, wato tun sace Faransa guda uku a otal Le Toulousain ta birnin Yamai a shekara ta 2011. Rabon da a sake fuskantar irin wannan hatsari na sace Turawa a birnin na Yamai. Kuma Malam Abdurrahman Ide, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya danganta lamarin da sakacin da ya ce ana yi a fannin tsaro a birnin na mai, musamman a makonnin baya-bayan nan.
Tun da kun gani watannin bayan nan sun hudo jama'in tsaro, polisai sun su bisa babban hanyoyi suna bincike ko da motoci. Yanzu ina gani sun yi samani ko abu ya kwanta ne, sun daina iri waɗannan ayyukan nan. Kama mutum kusa da babban fada shugaban kasa kuma a bata da shi cikin garin nan. Kenan mun ban bakin kwanciyar hankali. Har shi mai girma shugaban kasa Janar Tiani kenan shi ma yana nan kwance ne mai bai a cikin tsaro cikakke.
Shiko Alhaji Baba Almakiya, wani ɗan farar hula kana ƙwararre a fannin harkokin tsaro na cikin birane, danganta taɓarɓarewar tsaron yayi a birnin na Capital Salma da matakin hukumomin na soke kamfanonin tsaro masu zaman kansu da aka yi a makonnin baya-bayan nan.
To wanga sabon al'amari ana iya cewa ta samu alaƙa da ƙudiri wanda magabata sun ka ɗauka na rusar da kamfaninnika na tsaro masu zaman kansu 400. Waɗannan jami'ai na kamfaninnika suna cikin wa'anda suke sa ido dare da rana domin su tabbatar da tsaro, kuma suna kawo gudunmuwa.